Yau ina America?
Na can tana ci da wuta.
Where is America? Tana can tana ci da wuta. Sa jama'a, ni ina son Allah, kuma na san kuna son Allah. Shekara 2 suke suna kona Gaza. Shekara 2 Allah a 2 days ya babbaka su. Kai daga jin California, kai ka san wurin fantasiya ne, wurin hutawa ne. Rawun labari yake bayarwa, rawi ba ni bane, tunda ni ban taba zuwa America ba, ni ma ji nayi. In ka tashi kararsuwa ka ce na ce rawi mai ruwaito labari. Aka ce gine-ginen da suka yi, akwai wanda ya yi wa Allah fariya, ya ce ko tashin kiyama aka yi, kaji wai ko kiyama aka tayar, wannan yana cikin gidajen da za a zauna a lahira. Suna da wani chemical da ake sawa a gida, da zaran wuta ta tashi, shi chemical din shi zai kashe wutar.
Subhanallah.
Su suka gina gidansu, su suka ije chemical ɗinsu. Allah bala, duk inda chemical ɗin nan ya ɗiga, to daga nan zuwa jaji sai ta ƙone. Ba gidan ne zai kashe wutar ba, daga nan zuwa jaji sai ta ƙone. Ma duk da haka dai da yake wasu ƙware a ƙarya, kamar yadda wata tashar ba da labari ta ce wai mutum 16 ne kadai suka mutu. Allah ya soya mai ƙarya, Ubangiji ya babbaka mai ƙarya, wanda ya ba da labarin shi ma Allah ya babbaka shi.
Amin, amin.
Wutar da ba wanda ya san adadin mutanen da suka tafi kiyama, mutum 16.
Wallahi.
Yan uwa, da Allah a bi rayuwar a hankali. Muna ta gaya muku magana kuna gani kaman wasa. Wannan fa testing ne, so mun tabu ne. Ita American ta gallabu duniya ne. To ku jira nan Najeriya ku ga abin da Allah zai yi. Za ku maimaita wannan maganar da nake faɗi yanzu yanzu, wallahi rana na nan zuwa sai kun ce na faɗe ta, sai kun ce na faɗe ta. Duk waɗannan kuma kuma kunduma kunduma, zunduma zunduma, dan kara dan kara, kafta kaftan azzaliman, ku jira ku ga yadda Allah zai da su. Wa kadhalika akhudhu rabbika idza akhadha alqura.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة.
Ya Allah yake?
إن أخذه أليم شديد.
Wa kadhalika akhudhu rabbika, kamar haka kamun ubangijinka yake, idza akhadha alqura wa hiya zalima, idan Allah zai kama wata alƙarya tana mai zalunci, inna akhadahu alimun shadid. Kamun Allah kamu ne mai tsanani.
To yanzu tunda ka tsokano mu, za mu buɗe tsuliyan kasuwa, kowa zai gani. A ya taɓo mu ne. Ai mu ba wanda zai faɗa da mu ya ci galba. A babu, babu, babu. Ka tsokano tsuliyar dodo. Za ta kuma maka tusa. Za ta maka tusa. Da mu maka ritaya ma a siyasar. A da mu maka ritaya insha Allah. A da mu. In ba haka ake yi ba, wallahi ba za su daina walakanta masu karantarwa ba. Sai mun nuna muku muna da ɗalibai, sai mun nuna muku muna da magoya baya, sai mun nuna muku ku ba komai bane. Tunda dai ba ku tsoron Allah, za ku sa wasu 'yan iska su shiga su ci mana mutunci, to shikenan. Yawa, mu kuma da mu yi magana magoya bayan mu. Yawa. Yawa. Mun faɗa, mun sake mun faɗa, ba ɗan aika. Kar ku zaɓi ɗan aika.
San na sha ma matasa wani bayani, ba ɗaya ba biyu ba, zan sake maimaita wannan, cewa kada ɗayanku ya yarda da wahayin shaiɗan na cewa sai ya tsufa zai yi ibada. Kana matashi ne za ka yi ibada. Ibada yana buƙatar ƙarfi. Wannan cikin alamomin nan na mumin da aka ce sallah raka'a 51, to sallah raka'a 51 sai mai jin ƙarfi. Lokacin da ke jin ƙarfi nikan ganin da na ni sallah ba wani abu ne a wuri. Fyam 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 na gama kawai dandana. Ba ma wannan ba, har irin na raka'o'i 100 ɗin nan. Akwai lokaci, wani lokacin na san muna tare da malama Zainab, sai ɗan shiga falo, sai na dawo, sai na ce mata yanzu nan na yi wata sallah raka 100, an ce mutum ya yi kafin ya bar duniya Allah zauna mashi a gidansa.